أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Na'am, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Haka su wa'annan Yahudi suke, duk sanda aka wani alƙawari da su, Ubangiji ya alƙawari da su a littafin su akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nabazahu fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su wato sai su yi watsi da wannan alƙawarin da aka yi da su. In sun ga siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ɓoye. In sun ga wani zance a cikin Attaura wanda aka yi zance akan sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai su binne wannan abin. To haka kuma wattaba'u ma tatlu shayadinu, su dai adafi akan wancan na baza huduna, wato wattaba'u suka bi ma tatlu shayadinu ala ahadi mulki Sulaimana, abinda shaidanu suke karantawa a zamanin wato mulkin Annabi Sulaimanu mina sihiri na sihiri. Wa kanat dafanathu tahta kursiyihi, su shaidanu an ce akwai wato ta binne wannan abin wato abubuwan a ƙarƙashin wato kujerar shi Annabi Sulaimani lamma nuzi'a mulkuhu, a lokacin da aka sance masa mulkin nan nasa. Au kana tastariqu sam'a, ko a'a su shaidanu sun kasance suna yi sata ji kamar yadda aka sani suke yi kafin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata dummu ilaihi akadhiba, sai ta dinga tara shi da kuma ƙarƙarar yaki. Wa tulqihi ila alkahanati, sai ta dinga zuwa tana kaiwa bokaye. To haka suke yi. Wafa sha zalika, wannan ya zama ya watsu wa sha'a ya watsu annal jinna ta'lamul gaiba, cewa su wai jinnu wai sun san gaibu. Fa jama'a Sulaimanul kutuba, dan haka Annabi Sulaimanu sai tattara wa'annan littattafai wada fanaha, sai je binne su. Duk wannan littattafai na sihirin na su jinnu sai binne su. Falamma mata, yayin da Annabi Sulaimanu ya koma zuwa ga Allah, dallati shayatinu alaihan nasa, sai su shedanu sai suka nuna mutane inda aka binne wannan. Fastakharajuha, sai suka fito da ita. Fa wajadu fiha sihira, sai suka ga sihiri a cikin ta. Faqalu, sai suke cewa inna ma malakakum bi hadha fata'allamuhu, wai wannan abin da kuke gani da shi Annabi Suleiman ya mulke ku, don haka ku nemi sanin sa. Wa rafadu kutuba anbiya'ihim, Don haka sai suka yi watsi da littattafan annabawansu. To don haka sai suka faɗi haka. Kuma haka nan ita wannan aya kuma wato ya zo cewa raddi ne akan su Yahudu, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu Alqur'ani, wato yake gaya musu a cikin inda ake ambatan annaba a cikin Alqur'ani, ake ambatan shi Annabi Sulaimanu, to sai su dinga cewa unzuru ila nabi sallallahu alaihi wasallam yazkuru Sulaimana fil anbiya'i wa ma kana illa sahira. Su Yahudu sai su ce ku duba, a'a kun ji kuma a cikin Alqur'ani ana ambatan Sulaimanu, alhalin kuma mai sihiri ne. Haka su Yahudu suke cewa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar domin ya kuɓutar da Annabi Sulaimanu, yake cewa wattaba'u ma talil shayatinu ala ahadi mulki Sulaimana. Su Yahudu suka bi abin da shaidanu suke karantawa a zamanin mulkin Annabi Sulaimanu. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, ai lam ya'mal sihira. Shi Annabi Sulaimanu bai kafirci ba, domin ai bai aiwatar da sihiri ba, la'annahu kufurin, saboda shi sihiri ai kafirci ne, yin sihiri tsafi kafirci ne. Don haka Annabi Sulaimanu bai yi ba. Walakin na shayaɗina bit tashdidi wat takhfifi, yawwa sai ko a yi ta tashdidi walakinna ko wat takhfifi walakin ash-shayatin, cewa su shedanu kafaru su ne suka kafirce wa Allah. Yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Yawa wa yu'allimuna hum ma unzila alal malakaini, haka nan suna sanar da mutane abin da aka saukar alal malakaini akan mala'ikun nan guda biyu, ai ulhimahu min sihiri, abin da aka kimsa wasu wannan mala'ikun nan ƙwaya biyu na sihiri. In an faɗi, in an tafi akan wato wani faɗin daga cikin su malaman tafsiri, kamar yadda nan ya kai ce qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce huma sahirani, su wa'annan Haruta wa Maruta, yake cewa wasu masu sihiri ne ƙwaya biyu, yu'allimuna nasa sihira, wanda suke sanar da mutane yadda sihiri yake. Wakila a wani faɗin kuma wasu malaman tafsirin suka ce malakani, mala'iku ne guda biyu, unzila, da aka saukar da su lita'alimihi, domin su sanar da shi sihirin, ibtila'an minallahi linnasi, dan jarraba ko idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarrabu mutane. To wannan maganganu biyu ne na su malamai. Yawa wasu malaman kamar duk da shi ne magana ta Abdullahi dan Abbas cewa shi su Haruta wa Marutu cewa wasu sahira ne. Yawa a wani faɗin kuma wasu kuma suka tafi akan cewa mala'iku ne ƙwaya biyu da Ubangiji ya saukar da su don jarraba ga mutane. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa sanar da ɗaya hatta ya kula, har sai sun faɗa gare shi don nasiha. Inna ma na hali fitnatun, mu haƙiƙa fa jarraba ne, baliyatun min Allah linnasi, jarraba ne daga Allah zuwa ga mutane. Yawwa saboda haka faman ta'allamahu kafara, in za su sanar da mutum sihirin za ce duk wanda ya nemi saninsa ya aiwatar da shi to kafara, wannan ya kafarta. Wa man tarakahu, wanda kuma ya watsi da shi, ya watsi da tsafi, to wannan fa huwa mu'minun, wannan shine mu'mini. Fala takfur bi ta'allimihi, dan haka kada kafirta ta hanyar sanin wato shi sihiri wajen aiwatar da shi. Fa in aba illa ta'alima allamahu, idan mutum ya nuna da shi dai yana buƙatar wannan sihirin, allamahu, sai su sanar da shi. Fa ya ta'allamuna minhuma, sai su dinga sani minhuma daga gare su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da zai raba tsakanin mutum da matarsa. Yawwa ita macen ta ƙi namijin, namijin ya ƙi macen, wannan ai shine sihiri kenan. Daman shi sihiri wani abu ne na kulle-kulle, a haɗa wancan, a haɗa wancan, a cakuɗa wancan, a cakuɗa wancan, shikenan domin aiwatar da wani sharri, shine sihiri. Saboda haka yin tsafi wannan kafirci ne. Yawwa ba kyau yin sihiri. Duk mutum ya sai na yin sihiri to ya daina. Na'am. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, su masu yin sihiri ba su samo suna cutar wani ba bihi da shi da sihirin, illa bi iznillahi, sai da nufin Ubangiji. Duk yadda za ka yi ka haɗa wannan, kai sihiri, kai tsafi, ka cuci wannan ko da niyya ka kashe wannan, ba za ka iya cutar mutum ba sai da nufin Allah.
In ma ka yi ɗin don ka raba wancan da waccan, ko ka raba waccan da wannan, ko ka halakar da wannan, ko ka cuci wannan, to in kaga abin ya kasance da nufin Allah ne, sannan kuma kai kuma da kake yin tsafin abin mai juyowa ne zuwa gare ka. Yawwa, kamata dini tudanu, shi duk abin da mutum ya yi to shi wannan abin zai dawo kansa. Duk abin da ka aikata na alheri to abin juyowa yake, idan kuma sharri ka yi to shi ma sharrin juyowa yake yi. Na'am, wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna sanin ma yadurruhum, abin da zai cuce su, fil akhirati, a lahira, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfanar da su ba. Huwa sihiru, shine sihiri. Walaqad lamu qasamin, walaqad alimu ayil yahudu lamanishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Haƙiƙa su yahudu sun san lamanishtarahu, lallai duk wanda wato ya musanya shi bi kitabillahi, da littafin Allah. Yawa, ga abin da littafin Allah ya zo masa, ya zamo ya musanya shi, ya musanya wannan abin da littafin Allah, to malahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo fil akhirati al akhirah. Shine ya ce nasibin fil jannati, ba shi da rabo a cikin aljanna. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, tur da abu sharau bihi anfusahum, ai ba'u bihi anfusahum, wanda suka siyar da kawunansu da wannan abin. Yawa, ma'ana suka siyar da rabonsu na lahira, sai suka siyar da shi da wannan rabon na duniya. Yawa, laukanu ya alamuna da laukanu ya alamuna haqiqatan ma yusiruna ilayhi, da sun san haƙiƙatan abin da za su koma zuwa gare shi min al'azabi, na azaba, ma ta'allamuhu, da ba su nemi sanin sihiri ba. Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallama wal qur'ani wattaqau iqaballahi bi tarki ma'asihi, da a ce su yahudu za su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba da gaskiya da alqur'ani, wattaqau iqaballahi, kuma su ji shayin uqubar Ubangiji, shine azabar Ubangiji, bi tarki ma'asihi, ta hanyar barin sabon Ubangiji, ka sihiri, kamar sihiri. Shine ya ce wa jawabu law mahzufin, shi jawabu law din mahzufi ne, ai la usibu, da Ubangiji sai ya sa kai ya musu. Yawwa, abin da ya nuna haka shine abin da zai zo nan gaba, lamasubatun min indillahi khairun, ya ce da sakamako ya tabbata gare su daga gurin Ubangiji, sakamako wanda yake mafifici da abin da suka siyar da kawunansu da shi. Shi wannan sihirin, sakamakon da ya fi wannan shine zai tabbata gare su daga gurin Ubangiji. Laukanu ya alamuna annahu khairun lama asaruhu alaihi, da a ce sun san cewa shi wannan alheri ne, da ba su fifita sihirin wato akan abin da ya zo musu a cikin littafin nasu ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la taqulu ra'ina lin nabi sallallahu alaihi wasallama, kada ku dinga faɗar kalmar ra'ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi muhaɗaba da muminai da irin wannan kiran, ya ce ya ayyuhal lazina amanu guri 88 haka ya zo a cikin Alƙur'ani, ya ku wanda kuka yi imani. To amma daga ciki waje na farko da aka fara yin wannan kiran ga su muminai, nan wajen shine wuri na farko a cikin Alƙur'ani, shine ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Ku wanda kuka yi imani, kada ku dinga faɗar ra'ina. Wato ita kalmar ra'ina, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama shine yake cewa amrun, wato umarni ne nan aka yi, la taqulu ra'ina min al-mura'ati, daga ciki yana da wato kalmar tana daga cikin al-mura'atu, Wa kanu yaquluna lahu zalika, su sun kasance suna faɗin wannan kalmar ga shugaba sallallahu alaihi wasallama su Larabawa, kamar almura'atu shine kamar al'inzaru, kamar a ɗan saurara mana, ko imhalu, a ɗan jirgi, ya Rasulullah, a ɗan saurara mana, a saurare mu ya Rasulullahi. To sai ya zamo kuma ita wannan kalma ta ra'ina, wahiya bilugatil Yahudi sabbun minar ra'unati, sai ya zamo a yaren su Yahudu wato kamar wani rashin ladabi ne wanda bai dace ba, kamar yana daga cikin ra'una, kamar wauta, ita kalmar ra'ina a su yaren Yahudu. To da haka sai ya zamo su Yahudu sai suke farin ciki da haka, wa khatabu bi annabiyya sallallahu alaihi wasallama. To idan suka zo za su yi magana da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai su ringa cewa ra'ina ya Abul Qasim, ra'ina. Kaga yana nufin kamar ladabi ne, a dan saurara mana, a saurare mu. To amma kuma da raransu kamar kalma ce ta kamar ta wauta, ta rashin ladabi. To sai suke faɗan wannan abin ga janabi mai tsarki, janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fanuhiyal mu'minuna anha. To daga nan har tashin alkiyama Ubangiji sai ya haramta faɗan wannan kalmar ra'ina. Wanda a nan wajen za ka fahimci wato ƙasaita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, saboda abin an raba shi zuwa ga shugaba zai zamo rashin ladabi ne, sai aka ce ma a daina faɗanta. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu lin nabiyyi ra'ina, kada ku dinga faɗar kalmar ra'ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qulu badalaha unzurna, unzurna, maimakon ra'ina abin da za ku ce unzurna, ai unzur ilaina ya rasulullah, dan saurare mu, a saurare mu ya rasulullah, abin da za ku dinga faɗa kenan. Wasu ma'uma tu'maruna bihi, ku dinga sauraron abin da ake muku umarni da shi, sama a ƙabulin ji wato na karɓuwa. Walil kafirina azabun alim, wato azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga su kafirai. Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Kuma kaga a cikin wannan ayar da muka karanta ta ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zunna wasma'u walil kafirina azabun alim, wato akwai faɗakarwa ta kyakkyawan ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullah, wanda kuma yana nuna mana dukkanin wani lafazi wanda zai iya bayuwa zuwa ga wani naƙasu tawaya, ko ya iya bayuwa zuwa wani abu da bai dace ba, to wannan mutum a hirɗinsa ya raba shi zuwa ga janabi na sayyidina Rasulullah. Shi yasa a nan nake kira hasta masu yin yabo na Hausa, masu yin yabo ga janabi na sayyidina Rasulullahi, ba kowane lafazi ake ɗauka ake raba shi zuwa ga annabi ba, sai an kiyaye. Baka ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa unazzimu durran lafzi fi zikir wasfihi, ina tsara lu'ulu'u na lafazi a cikin ambaton siffar manzon Allah. Idan zan yabi manzon Allah, duk wata kalma idan zan kawo ta, to sai na duba duk kalmomi, na tace, na tsara, na tsara, na tabbatar ga wadda ta cancanta a raba shi zuwa ga nabi na sayyidina Rasulullahi. Saboda kakka raba wata kalmar wadda akwai rashin ladabi kai aran gama da Ubangiji. Baka ga Hassan bin Sabit yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin manzon Allah zai yi waƙa akan zai yi zambo ga Quraishu, wanda su kuma sun yi yabo, sun taba wato sun taba musulunci. A ruwayar Musulmi kuma zai yi waƙa zai taba Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib, lokacin Abu Sufyan dan Haris yana kafiri. Amma manzo Allah me ya ce masa? Sai shugaba, fa kaifa bi qarabati bihi, yaya dangane na da shi, au fa kaifa bi nasabi, yaya dangane na da su Quraish din. Wanda a ruwayar Musulmi ma sai da manzo Allah ya tura shi ya ce je gurin Sayyidina Abubakar ya tace dangane na daga ciki, dan kar ya je a cikin waƙar ya taɓa wani dangane na manzon Allah, halaka ta sauka.
Gare shi. Maza Allah sai tura shi Hassan dan Sabit ya je gurin Sayyidina Abubakar dan ya ce shine mafi sanin ku da nasaba ta Larabawa. Sai da ya je kuwa, ya je tukunna Sayyidina Abubakar ya nuna masa nan manzo Allah ya fito ta nan wajen, nan ta nan manzon Allah ya fita, dan kar awa a cikin waƙar ya taɓa danganan manzon Allah. In mutum ya taɓa danganan manzon Allah kuma sai halaka ta sauka gare shi. Ka ji danganan annabi fa aka tsawatar kar a taɓa, ya kuma zatin annabi. Shi sa ‘yan uwa ko masu yin yabo ko salati ko mutum zai wani rubutu akan janabi na sayyidina Rasulullahi, to ya shiga taitayinsa, ya san cewa janabi na Rasulullahi wata fada ce wadda Ubangiji baya so a taɓa wannan wajen. Baka ja ce wallazina yuzuna Rasulullah lahum azabun alim. Duk wanda suke cuta ga janabi na sayyidina Rasulullah, wannan azaba mai raɗaɗi ce za ta sauka gare su. Na'am, to dan haka a kiyaye. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum. Wa'annan da suka kafirce wa Allah min ahli kitabi, su ne ahli kitabi, min din bayaniya ce, walal mushrikina, koko wanda suke mushrikai, min al-arab, daga cikin Larabawa, ma yawaddu, ba sa so su ga an yunazzila alaikum, an saukan muku da min khairun, wani alkhairi, shine kamar wahayi ko wani alheri, ba sa su ga an saukar da shi min rabbikum, an saukar muku min rabbikum, daga Ubangijinku, hasadan lakum, kawai dan hasada da suke yi gare ku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u. To ai ban sani ba, Ubangiji shi yake keɓanta bi rahmatihi, da rahamarsa, man yasha'u, wanda ya so. Ubangiji shi yake keɓantar wahayi da annabta da fadalarsa da kyautatawarsa ga wanda ya so. Duk hasar da kuke yi, ba kwa so a saukar da wahayi, to kuke ganin wato kuka sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai ba Allah ba shi yake zaɓen ya ajiye farlarsa inda ya ga dama ba, to shi yake keɓantar wahayi ga inda ya so. To ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine habibinsa, shine masoyinsa, nan ne ma'ajiyar asrarinsa, nan ne ma'ajiyar wahayinsa. Wallahu zul fadlil azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma'abocin fadala ne, fadala wanda yake mai girma. Na'am.
ما ننسخ من آيات أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Walamma ta'anal kuffaru fi naskhi, yayin da su kafirai suka dinga suka ga musulunci a cikin wato nusuha da ake yi, shine a saukar da wani abu na Alkur'ani sai a zo a yi nusuharsa. Wani lokacin sai ka ga aya ta sauka, sai a zo a shafe hukuncinta, sai a bar tilawarta. Wani zubin kuma sai ka ga a'a, da tilawar da kuma hukuncin sai a zo duk sai a yi nusuharsa. Ala takadiri, yanzu kamar faɗin Ubangiji da yake cewa kutuba alaikum hiza hadara ahadukumul maut in taraka khairan alwasilatu lilwalidaini wal aqrabin. An wajabta muku idan ɗayanku mutuwa ta hadarto masa, in ya bar wata dukiya, to zai iya yin wasici ga iyayensa da kuma wanda suke masa makusanta. Wannan shine farko aya ta zo akan haka. Kaga sai aka tabbatar da karatun ayar, amma sai ayar gado sai ta zo sai ta yi nusuha, sai ta shafe wato aiki da ita wannan ayar. Da faɗin mazala da ke cewa la wasiyatal warisin, kuma yanzu duk wani warisi mai gado babu zancen kuma a yi masa wasiya. Kaga ga ayar ana karanta ta, amma kuma an shafe hukuncin. Ko kuma yadda farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah in yana sallah ya zamo alƙibla shine Albaitul Maqdis wajen jihar Sham. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka samu kamar wata 6 a Madina, wata 16 a Madina, kuma shikenan sai aka zo sai aka shafa wannan fawallu waje haka shaɗar masjidil harami. Yanzu kuma inda ake so ya zama alƙibla shine jihar masallaci mai alfarma. Ko kuma a'a, yanzu kamar yadda ya zo Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma. Shi ma haka ya zo da a cikin tilawa alqur'ani, da tsoho da tsohuwa idan suka yi alfasha to ku jefe su. Sai na Umar, kamar yadda makaranta a cikin waɗa, ya ce da mun karanta wannan a cikin tilawa alqur'ani, aka zo aka yi nusuhar ita tilawar. Ko kuma kamar irin abin da ya zo su wannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum kusan 70 wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike su a nan a Bi'ir Ma'una. Kaga da suka tafi aka ji duk aka karkashe su wannan zababbun sahabban. Kaga wanda a kansu sai da na Anas ya ce sai da aya ta sauka a kansu, inna laqina rabbana faradiya anna wa arbana. Anas ya ce mun karanta wannan a cikin Alqur'ani, amma kuma sai aka zo aka shafa tilawar. Kuma inda za ka san wata irin gagara ta Alƙur'ani, duk abin da aka ce an shafe tilawar tasa, in ka zo kana kan tashi kuma ba za ka ji irin yadda kake ji a cikin Alƙur'anin ba, saboda Ubangiji ya ɗauke kuma wannan tilawar, an ɗauke tilawar. To irin wannan sai su Yahudu sai suka dinga suka ga musulunci akan wannan, suka ce innan nabiya sallallahu alaihi wasallam ya amura ashabahu al-yawma bi amrin wa yanha anhu gadan. To ai gashi idan yau sai ya umarni da wani abun, gobe kuma sai ya ce a'a ba wannan, kuma an yi umarni da wani abun. Suke suka ga musulunci akan haka. To shine nazala, sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce ma nansakh min ayatin, ma ɗin ya ce sharɗiya ce, idan muka shafe wata aya, ainu zil hukumaha, wato muka gusar da hukuncinta, imma ma a lafziha, ko dai mu shafe ta wato tare da lafazinta, aula ko kuma ba da lafazin nata ba. Shi da ya ce fi qira'atin bidan min nuni, a wata qira'a kuma sai zamo ita nuni din an yi mata damma, min ansaka kenan, aina Amurka au Jibrilu bi nasiha, sai mu umarce ka ko kuma Jibrilu yayi umarni bi nasiha da a shafe ta, au nunsiha, haka ka karanta ko akwai kira da ya zo au nansa'aha, yawa au nansa'aha, yawa sai ya zamo daga ansa kenan, ko kuma mu gusar da ita ko kuma mu mantar da kai hukuncinta, ma'ana mu ɗauke karanta ta a cikin Lohil Mahfuz. Shine ya ce wa fi qira'atin bila hamza minan nisyani, sai ya zamo daga nisyani, ay nunsiha a wata qira'ar, ai ma'ana namhuha, sai mu shafe ta min qalbika, daga zuciyarka. Nati bi khairin minha, Allah ya ce idan muka yi haka to ai za mu zo da abin da yake mafi alheri, da wanda yake mafi alheri, ma'ana amfa'ulil ibadi, mafi amfani ga su bayi, fi sahulatu, gurin sauƙin karantawa, au kasratul ajari, ko kuma yawan sakamako, yawan lada, au mislaha, ko kuma mu zo da kwacantinta, fit takalifi, a cikin irin abubuwan da ake Ubangiji yake kallafa muku. Alam ta alam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ai tabbas ka sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Daga cikinsa shine akwai shi a shafe hukunci ko kuma a musanya wani hukuncin. Shine ce wal istifhamu littaqariri, shi istifhamun littaqariri ne, ma'ana alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, tabbas ka sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam anna Allah, haƙiƙa tabbas ka sani cewa Ubangiji lahu mulku samawati wal ardi, mulkun sammai da ƙasai gabaki ɗaya na Allah ne. Ya fa'al fihi ma ya sha'u, Allah shine yake yadda ya so a cikin sammai da ƙasai, yadda ya ga dama a cikin sammai da ƙasai. Wa malakum min dunillahi ay gairahu min waliyin yahfazukum wala nasirin yamna'u azabahu ankum in atakum. Ba ku da wani mataimaki majibinci da zai kiyaye ku in ba Allah ba, wala nasirin, haka nan ba ku da wani mataimaki da zai tsare ku daga azabar Allah idan azabar Allah ta zo muku. Shi yasa nan da yake cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Nan shi khidabin Ubangiji yana yi ne da manzon Allah.
Saboda manzo Allah shine wato yayi kasaitar da zai iya karɓar wato magana direct daga Allah. Kowa sai dai ya ji, kowa sai dai ya karɓi saƙon Allah ta wasitar manzon Allah. Shi shi kaɗai ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya buɗe masa yake iya jin zancensa, ya magana da Allah shi da shi, sannan kuma Ubangiji ya buɗe masa ya gan shi ma ƙuru-ƙuru. Wannan sai annabi. Amma inda ba annabi ba, saƙon Allah sai ji a ta wasitar manzon Allah. Kaga Annabi Musa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya buɗe masa ya ji zancen Allah. Ya wa arani anzur ilayka qala lan tarani, har zuwa ƙarshen aya. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan ganin zatin Allah, bayan ganin Allah, bayan ka zance da Allah, kuma sai Allah ya buɗe masa ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Kamar da shine matafiyar Abdullahi dan Abbas, an tambaye shi manzo Allah ya ga Allah, ya ce ra'ahu ra'ahu, ya ce ya ga Allah, ya ga Allah har sai da ya shiɗe. Shine shi mu shebuna yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin, yake cewa manzon Allah ya ga Allah da idaniyansa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To shi yasa nan khitabar ana yi ne da manzon Allah, amma wal muradu ummatuhu, amma wanda ake nufi kai ka san nan ba annabi ake nufi ba, al'ummarsa ake nufi. Saboda me? Saboda faɗin wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin, kai ka san nan ba da annabi ake ba, amma shi ake wa magana, amma ana nufin al'ummarsa. Yawwa, al'ummar muminai ake nufi. Tabbas kun san cewa mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, Allah yana yadda ya so, don haka bakku da wani mataimaki da zai tsare ku ko kuma wani nasiri da zai tsare ku daga azabar Allah in azabar ta zo muku. Kai ma ka san da al'ummarsa ake a nan wajen. Na mu je.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Wa nazala lamma sa'alahu ahlu makkata an yi wasi'aha wa yaj'al safa zahaban. Ita wannan aya ta sauka lokacin da su mutanen Makka suka tambayi manzon Allah, suka ce to wai ya buɗa musu maka mana, ya zama maka duk dutsuna ko ina a daɗa buɗa ta ta buɗe, shi wannan dutsen safa ɗin kamar mana da shi ya zama gol, ya zama dinari, ya zama kuɗi mu dinga ɗiba. To sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum, bari dai ku dai kuna nufin ku tambayi manzon nan naku kama su ila Musa, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa min qabla, tun kafin nan, yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi arinallaha jaratan, wa ba za su yi imani ba, mu Allah nan ma sai ka nuna mana shi kuru-kuru. Kuma irin wannan dai tambaye kuke so ku yi, wa gairi zalika, da wani wannan. Allah ya ce wa man yatabaddalu kufra bil imani, duk wanda ya musanya kafirci da imani, ay ya'khuzuhu badalahu, ma'ana ya karɓi kafirci ya ba da imaninsa, bitarkin nazar fil ayatil bayyinati, ta barin wato yin duba na fahimta a cikin ayoyi wanda suka wadahai mabayyana, to faqad dalla sawa as-sabil, wannan ya ɓaci tafarki wanda yake na gaskiya, shine a haɓa ɗariƙal haƙƙa, ya kuskure wa tafarki wanda yake na gaskiya. Wasawa'u fil asali alwasadu, abin da ake cewa sawa'u fil asali a tsakatsaki kenan, abin da yake daidai. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Ita wannan aya da aka karanta in ce ta sauka ne wato cewa Ammar ɗan Yasir da Huzaifatu bin Yaman lokacin da suka dawo tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama daga yaƙin Uhudu. An san dai duk irin abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Suka taru suka haɗu da wasu Yahudawa, inda an san Madina a lokacin akwai Yahuda a ciki.
To shikenan sai su Yahudu suke gaya Ammar dan Yasir da Huzaifatu, wanda Huzaifatu a cikin Uhud ma an kashe babansa Yamani, wanda musulmai ne masu kashe shi saboda gigita a rashin sani. An yi wa musulmai, an kashe sabon manzan Allah kusan mutum 70 a cikin wannan yaƙi na Uhudu. To sun dawo sun zauna tare da Yahudu suna tattaunawa, sai su Yahudu suke cewa ai mun gaya muku addinin Yahudanci suke cewa wai shine addinin gaskiya. Yanzu wai inda a cewa musulunci gaskiya ne, to ai me isa a kashe sahabban manzon Allah a cikin Uhudu? Gashi har an kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidina Hamza, an kashewa ne, an kashewa ne, an kashewa ne, duk suna ta farfada. To sai Ammar dan Yasir ransa ya ɓaci. To shine dalilin wannan abu sai wannan aya ta sauka. Ubangiji yake cewa wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min inda anfusihim ba'da ma tabayyana lahum al-haqq. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi su ne Yahudu, suna burin su juyo da ku ku zama kafirai min ba'di imanikum, bayan imaninku, hasadan kawai dan hasada, min inda anfusihim daga gare ku, dan sun san cewa ku ne akan gaskiya, hasada suke muku, shi yasa suke burin haka. Min ba'di ma tabayyana lahum fit tawrati alhaq, bayan kuma gaskiya ta tabbata gare su, wato fit taurati a cikin at-taura, fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama, sun duba at-taura sun ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa suke so su juyo da ku ku zama kuma kafirai irin su, wanda kuma duk abin da alkur'ani ya faɗa baya canja da kana har ila yawmil qiyamati. Wannan abin da alkur'ani ya faɗa har yau Yahuda haka suke, zancen Allah ba zai canja ba. Har yau burinsu ku musulmai kuma ku dawo ku zama kafirai. Shi isa har yau za ga ba Yahudi ba zai taɓa barin musulunci ya zauna lafiya ba. Har yau wannan shine burinsu. Shi yasa alkur'ani ya gama mana komai, manzon Allah ya faɗi komai, har yau burinsu kenan. Shi yasa mutum ya kiyaye duk inda za ka je, ɗan uwa a yi ta sha'anin karatun boko da sauran abubuwa da menene da abubuwa da Yahudu suka zo da shi, ka zama alal basirati. Duk abin da za ka yi ka zama alal basirati, kasancewa Yahudu ba zai taɓa kawo ma alkhairi ba. Ko kana ganin a ce ai su kenan sun zo suna taimaka muku a asibitittukan ku, suna kawo muku abinci, suna kawo gudunmawa in ana yaƙi a garin musulmi, shi kenan sun shiga suna rabe-raben abinci, su hana yaƙin mana. Sai wani shikenan an kakkashe al'umma kuma sai su zo kuma shikenan sai a ce kuma za a rarraba musu abinci wanda yaƙi ya raunana su, shikenan yan gudun hijira ga abinci nan a zo a taimaka musu a ba su. Ka ji wani shirme. Ai ba shi da amfani, ku hana yaƙin mana da su da in koran nasu, yaƙin ya dace a hana ko? To ka gani, to shi yasa alƙur'ani ya gama mana komai wallahi, sai dai kawai ɗaya abin, amma alƙur'ani ya faɗi komai. Ba yadda za a Yahudu da Nasara ya yadda da kai ya baka alkhairi kana musulmi. Ko ka gani a haka a surarsa uwa alheri ne, to ba alheri ba ne. Duk abin da suka kawo mana a musulunci dai ba alheri ba ne. Ga alqur'ani ya gaya mana wadda kasirin min ahli kitab law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa afu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Wani wajen kuma za mu zo shi nan gaba yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu da nasara ba su taɓa yadda da addinin ku ba, ba za su walan tarda, ba za su yadda ba a nan gaba, ba za su taɓa yadda ba hatta tattabi'a millatahum. In kaga sun yadda da ku, to kuma kun zamo cikin addinin su. Shi yasa kuma ko yau wanda kaga ya nasu ne, to ya ji ya nuna musu shi nasu ne akan addinin su yake, kuma har yau ba za ka ƙaru da su ba sai ka je gurin su kai mubaya'a da su, ka yadda da su, zan yi abin da nake so za ku, zan yi abin da kuke so, ku nawa ne, na yadda kaza da kaza. Sai a ce in wani shugabanci ne sai ya ce to ka je. Ba haka ba ne? Amma in ka ce kai musulunci kana kishin Allah, kana kishin annabi, to za ku shirya da su ba. Wannan haka yake daga nan ko ina a faɗin duniyar nan har a Maka haka ne. Wanda ka gani babba ne to shi kenan ya je mu baya da su. Isa sai dai mu kiyaye kawai mutum ya ƙoƙari ya kishin imaninsa.
Duniyar ɗan kaɗanci, duniyar duk wucewa za mu. Amma duk ba ma fahimta wannan, ina faɗa ne har gani kaina, duk ba ma fahimta. Yawancin mu kawai mun ruɗe, duniya muke so. Haka dai mana, duniya muke so mun abin nan. Shi kuma Alƙur'ani ga abin da kullum yake gaya mana. Shi sa da za a komo aiki da Alƙur'ani da duniya ta zauna lafiya. Da a ce ko su duk duniya a yau za a ɗauko Alƙur'ani a ajiye shi, a ɗauko malamai ba irinmu ba ta gajan ta gajan, a ɗauko malamai masana Alƙur'anin a ba su Alƙur'anin, a bujiro da sunnar Annabi, a ce ana so yau duniya ɗora ta akan wannan Alƙur'ani da sunna, billahi lazi ko kuda da ya sai ya samu hutu a duniya, dabbobi sai sun samu hutu, balantana ɗan adam, aljanu ma sai sun huta. Saboda ba abin da ya zo da ‘yancin ɗan adam, ‘yancin dabbobi, ‘yancin komai da komai, kai ‘yancin bishiyoyi sai musulunci, sai dai in baka shiga cikin musulunci ɗin ba. Na'am. Fa'afu, ma'ana fa'afu anhum ai uturukun, ku rabu da su. Wasfahu ai a'rudu, ku bijirar da kai gabarinsu, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Ubangiji ya zo da umarnin fihin a cikin su minal itali ta yaƙi gare su. Kaga daga baya kuma shikenan umarni ya zo, bacin an yi Uhudun bayan shekara ɗaya, shekara ta huɗu, shikenan Banu Nadir shikenan suka warware alƙawarin manzon Allah. Manzon Allah ya tura aka je aka kewaye su, aka fitattake su daga nan inda suke. Bayan daɗin kamar shekara ɗaya, su ma Banu Ƙuraiza aka zo aka fitattake su, aka kore su, aka yayyanka manyan su. Sallallahu alaihi wasallama. Wallahu ala kulli shay, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Ubangiji mai iko ne akan komai. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya ce ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Nan wajen kaga wato sai nan Ubangiji sai ya faɗi wato mafi ginshiƙan abubuwa ƙwaya biyu a cikin musulunci. Ma'ana a cikin lamarin musulunci ku kula fa da sallah, ku kula fa da zakka, saboda a cikin ibada ta jiki babu kamar sallah, a cikin ibada kuma ta dukiya babu kamar zakka. Yawwa, zakka ba, zakka tana da muhimmanci. Kuma a yau kuma ba abin da ake wasa da shi kuma irin zakka. Sallah kan an tsaye da a ce yadda muka tsaye da sallah haka muka tsaye da zakka, malam da an huta. Shi kuma duk inda ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi sallah, sai ka ji ya biyan ta zakka. Wa aqimus salata wa atu zakata, wa aqimus salata wa atu zakata. Allah hada su yake yi. Shi yasa sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, kaga wasu daga cikin musulmi sai suka ce su suna karan akan musuluncin su, amma zakka ce ba za su bayar ba. Sai na Bakar ya ɗaura siddi, ya ce sai ya yaƙe su, ya ce sai ya yaƙe su sai sun dawo zuwa musulunci. Kaga kamar rashin zakan nan kamar barin musulunci suka yi. To shi sa yan uwa, me zai hana yadda yau za ga ana ta masallaci, ana ta yanzu da asuba in ka fito za ga samari, yara, duk an fito sallah. Yanzu in dare yayi a masallaci za ga han mata ma, yan mata, tsofaffi, ana ta fitowa sallah. Sallah ta tsaya. To me yasa abin gwamanta ita ma zakka ba za a yi mata haka ba? Kuma duk umarni ne na Allah. Allah shi kuma ya haɗa da sallah da zakka. To ita ma zakka yadda sallah take da mahimmanci haka zakka take binta. Zakka malam, shi yasa kuma rashin ba da zakka kuma wannan kuma akwai narko a gurin Allah. Hadisin Imam Bukhari, manzo Allah yake cewa man atahu Allahu malan, wanda duk Allah ya ba shi dukiya, falam yu'addi zakatahu, bai ba da zakar dukiyar nan dukiyar ba, musilalahu yawmal qiyamati shuja'an aqra'a. To a ran tashin alƙiyama ita dukiyar za ta zama kumurci, irin katon kumurci na san kumurci muciji, irin katon nan zai din mutum yana shiga kabari, to Allah zai mai da dukiyar za ta zama kumurci, za ta bi mutum kabari ta dinga cewa ana kanzuka, kaiwa ne ni fa kuɗin nan da ka tara da na gida da na banki da dalolin nan, ni ne fa wannan kuɗin.
To wannan haka mutum zai zo na da wannan macijin har zuwa tashin alkiyama. Kaga an shiga tashin hankali. Shi yasa muke kira daga al'umma ga wanda Allah ya ba shi dukiya ko dabbobi, tunda zakka ana nau'i uku ake, abubuwa uku ake fitowa da zakka, ko da kuɗi, da kuma nau'in dabbobi an san su, da kuma kayan abinci. To in kai manomi ne, kai noma, yi maza maza ka fitar da haƙƙin Allah. Idan dabbobi ne da kai, ba mu ce kaji ba, bar da kaji, masu kiwon kaji, raƙuma da dabbobi da awaki, idan kana da su suka kai lokacin zakka, maza maza ka fitar musu da zakka. Idan kana da dukiya na kuɗi ya zama sun kai nisabin zakka, kar ka bari ta dinga a dinga daɗewa ba dan kar ka mutu. Dan idan ka mutu 'ya'ya suka gada, su wannan sai sun ga dama za su fitan ma, raba gadon su za su yi. Tuni sun manta da kai, duniya ta zo. In wani ma zo ya ce to ko fa ana bin baban ku fa zakka ta wannan shekara ku fitar, gani za su yi wannan makiyi ne. Kai kuma kana can lahira baka san me kake ɗanɗana ba, kana Allah Allah su fitan ma. To yan uwa, mu dinga kiyayewa. Allah ya haɗa sallah da zakka, mu kuma yau mun zo mun raba sallah dai alhamdulillah, musamman nan Kano. Nan Kano kan ka samu garin da ake tsaye da sallah kamar Kano za ka daɗe. Yanzu duk masallatan Kano za ka a cike. Ita kuma zakka ce, ko ban sani ba ko Kano ne ban mu da masu kuɗi ko sai ta yiwu. Na mu je. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da kuka gabatar da shi ga kawunanku, min khairin, na alheri, shine da'atin kam wata da'a ta Allah, kasilatin kamar wato sada zumunci, wa sadaqatin da kuma sadaka, tajiduhu ai tajidu sawabahu, za ku samu sakamakon sa inda lahi a gurin Allah. Inna Allah haƙiƙa Ubangiji bima ta'maluna basiri, mai gani ne da abin da kuke yi da ku aikatawa. Fa ijazikum bihi, Ubangiji zai saka muku da shi. Kuma ita zakka akwai zakka ta wajibi, akwai zakka ta nafila. Ita wannan zakka ta nafila ita ma tana da muhimmanci da gaske. Dan an zo ana zancen zakka, ka san wannan sai kana da kuɗi. Yanzu munan ko duk almajirai ne, kan ka samu wanda zai iya zakka a nan wajen, ni dai ban gani ba, ban sani ba ko malam. Yawwa, to amma akwai zakka ta nafila. Yawwa, ita kuma wannan musamman a halin yanzu lokacin da ake cikin halin buƙata, ya dace yan uwa mu dinga taimakawa. Ya dace yan uwa mu dinga, a yanzu ne za ga mutum ya zo da safe bai yi sahur ba, sannan ya ɗau azumin, gashi za a buɗe baki bai samu abin da zai kai bakinsa ba, bai samu abin da zai kai wa iyalansa ba. Kai kuma kana da shi, kuma kana da awar soyayyar manzon Allah, kana da awar kai na annabi ne. To ga aikin annabi, ga al'umma annabi suna cikin wahala, kuma baka taimaka musu ba. Duk masoyi to yana son abin da ya rabu ga masoyinsa. Manzo Allah yana son al'ummarsa, shi yasa an ji alkiyama manzo Allah zai dinga cewa ummati ummati ummati. To ga al'umma annabi cikin wahala, kai kuma kana da damar da zaka tsamo musu amma baka yi ba. Shi sa ƴan uwa mu dinga ƙoƙari muna kwatantawa, muna yin taimako a wannan lokacin. Yau ba abin da fi irin ka taimaka wa marayu, ka taimaka wa makota, ka taimaka wa ƴan uwa, ka taimaka wa abokai, ka taimaka wa yayye, ka baiwa ga iyaye, ka baiwa ga mata, yara, kowa, ga marasa lafiya. Ka je asibiti ka gani wasu suna nan ga rashin lafiya ga babu, kai kuma kana nan ka tara dukiyar. A fito a taimaka ƴan uwa mana. Bayanin da nake na ranar a zikirin juma'a, kamar nan wajen yanzu in aka ce a cikinmu nan yadda muke da yawa yanzu a ran juma'a sama da mutum 1000 muna taruwa a nan zawiyar. In aka ce a cikinmu ga wani ya kwana yana jin yunwa, to wallahi ban mu da hanzari gurin Allah. In aka ce a cikin wani mutum ɗaya, ya dace mu haɗa kai mu taimaka wa juna. Ko a nan unguwar yadda muke, ya dace duk wasu guraren haka suke, sai a fito da wani kwamiti da wani tsari yadda ko wani ya mutu ko an bar marayu, ga yadda za a taimaka musu. In wani yana cikin halin buƙata, ga yadda za a taimaka musu. In wasu suna cikin halin kamar wajen sha'anin makaranta, ga yadda za a kawo misali nan Hausa sai a ce ga yadda za a da an ga taimakawa wayanda aka ba sa zuwa makaranta. Duk wannan tsarin aka bari, shi isa a yau kaga shaye-shaye yayi yawa, fashi yayi yawa, sata waya ta yawa. Ko wani lokaci ina nan muna tare da shehi, dab da shehi zai wafati, sai wani daga cikin wani ɗan sanda a nan zonar, babban ɗan sanda ne, yana zuwa gurin shehi.
Sai zo yake cewa shi addu'ar da kuke mana muna ganin amsuwa. Lokacin an je nan gidan Abacha an yi wani fashi da aka yi. Sai yake cewa shi albarkacin addu'a ku mun samu nasarar mun kama ɓarayin da suka yi wannan laifin. Sai shi ya ce alhamdulillah. Sai shi ya ce amma zan tambaye ka. Ya ce yanzu daga Abuja zuwa Kaduna a yau za a samu masu digiri ne wanda ba su da aiki? Sai shi ya ce ina ganin za a iya samu kamar 30,000 ko? Sai ya ce eh to mewa za a iya samu. Ya ce yanzu kamar mutum 30,000 ɗin nan duk shekara a samu haka, to a Kano a samu haka, a Kaduna a samu haka, a Katsina a samu haka, duk sun rasa aiki. Ba dole a samu matsala ba? Dole a samu matsala. Wani babu ce wahala ta sa shi ba yadda zai. To amma ba barin hukuma za mu yi ba. Idan mu muka haɗa kanmu, yanzu kamar nan unguwar muka haɗa kanmu, wane ya rasu, a 'ya'yansa akwai wanda ba zuwa makaranta, a 'ya'yansa akwai wanda yake cikin wani hali, shikenan ko ɗan asusu a yi, ai za a rage. Haka wani ya zo min nan wata rana, wani mutumin Gombe yake cewa sun yi, ya tattara unguwar da suke duk masu hali ne, akwai kuma marasa hali, sai ya tara al'ummar da suke wajen, sai yake ce musu kun ga abin da nake so da ku, mu taru mu haɗa kuɗi unguwar nan mu dinga taimako. Idan ba mu yi ba, in mun mutu nan gaba, kun ga 'ya'yanmu in muka bi musu dukiya, su wa'ancin su za su zame musu annoba, su dinga bi su ne musu sata, suna karkashe su ne musu abubuwa. To amma in muka haɗu muka janyo su muka dinga taimakawa, to mun kawo abin da al'umma za ta daɗa gyaruwa. Duk abin da ga Allah ya kawo akwai hikima. Yanzu zakkan nan da ana yin ta yadda ya kamata akwai hikima, da ana taimako ana bayarwa akwai hikima. Wasu da sai mu hutar da jami'an tsaronmu, inda za mu haɗa kai a dinga taimako, wallahi hutar da su za mu. To da fatan za mu ɗauki wannan haka yana nake ga mu dinga yin haka. Allah sa mu dace. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, gafarta iyayenmu, ka gafarta mana. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka tsare mu, ka kiyaye imaninmu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure to kuma Allah muna neman gafara. Ka san alqur'ani, karatun alqur'ani tashin hankali ne. Kana so wai ka faɗi abin da Allah yake nufi, wani kuma sai ka iya kuskure baka sani ba. Yawa shi yasa shehun aka ce mutum zai tafsiri har ƙwalla yake ce tafsiri tafsiri, sai ta girmama abin, ita girma ce saboda akwai tashin hankali a ciki. To shi sa kullum aka yi mutum sai addu'a inda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa, abinda muka yi daidai kuma Allah ya haɗa da mu cikin alherin. Allah ya saka masa alheri, ya gafarta mana, gafarta iyam, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ni salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mu karanta ayatul kursi. Fatiha ɗaya, salatul fati ɗaya. Allah biya mana bukatunmu, kowa nan da bukatunsa Allah biya mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma kul khatim ma sabaqa nasr bil haqq wa ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min daratil azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri kufar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.